Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafizu, makanin labarai.
To Sarfilu, ma'aikatar lafiyar ƙasar Labanin ta ce wani hari da Isra'ila ta kai a yau Litinin ya kashe mutum ɗaya a kudancin Labanin. Shugaban gwamnatin Jamus ya yi alkawarin bayar da taimakon dala miliyan 860 a matsayin taimakon soja ga Ukraine. 'Yan sandan Jojiya sun cafke wani fitaccen ɗan adawa da sanyin safiyar Litinin ɗin nan bayan da suka yi amfani da ruwan zafi da hayaki mai saka hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniyan kenan aka saurara. Cikin shirin za a yi cewa hedikwatar tsaron Najeriya ta ce wasu kwamandojin 'yan ta'addan da ke cikin jerin waɗanda take nema ruwa a jallo sun miƙa wuya a yankin tsakiyar Najeriya.
Don haka wannan miƙa wuya da gungun 'yan ta'adda suke yi, la shakka fihi, babbar shaida ce ta cewa Allah ya karɓi addu'ar 'yan Najeriya. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za a samu zaman lafiya wannan.
Haka kuma za a ji cewa yayin da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisun dokokin Ghana ke ƙara gabatowa, batun neman rinjaye a majalisa ga jam'iyyar da za ta yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa shi ya ɗauki hankali.
Kamfen da ake yi duka, duk partin ga daga suke ciki, especially NDC da NPP, idon suna kan parliament, majalisa sosai, domin do suna son su yi nasara.
To sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da su. Muna kuma ɗauke da shirin ilimi garkuwar ɗan adam wani baban gidan Jibrin ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma masu kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai an fara da kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Ma'aikatar lafiyar ƙasar Labanin ta ce wani hari da Isra'ila ta kai a yau Litinin ya kashe mutum ɗaya a kudancin Labanin, yayin da rundunar sojan Labanin ta ce wani hari na Isra'ila kuma ya jikkata wani soja a ɓangaren gabashin ƙasar. Nan take dai rundunar sojin Isra'ila bata ce komai kan har-haren ba. Har-haren na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Isra'ila da Hamas suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta, wadda ta kai ga dakatar da faɗan da aka shafa tsawon watanni 14 ana gwabzawa, da ya barke bayan harin da Hamas abokiyar Hezbollah ta kai kan Isra'ila. Yayin wancan harin nata, Hamas ta kashe kusan mutum 1,200 tare da yin garkuwa da wasu 250. Har yanzu akwai kusan mutum 100 da ake garkuwa da su a zirin Gaza, yayin da kusan kashi 1 bisa 3 ake tsammanin sun mutu. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yi alkawarin bayar da taimakon dala miliyan 860 a matsayin taimakon soja ga Ukraine a lokacin da ya yi alkawarin tallafawa a ƙasar a ziyarar da ya kai birnin Kyiv a yau Litinin. Scholz ya ce Ukraine za ta iya dogara da Jamus, kuma ziyarar tasa na da nufin ƙarfafa wannan alkawari. Ya ce a wannan watan ne za a kai sabbin kayan aikin soja zuwa ƙasar Ukraine. Ziyarar na zuwa ne yayin da ake jefa ayar tambaya kan makomar taimakon ƙasashen yamma ga Ukraine, yayin da Amurka ke shirin canja shugabancin ƙasar a watan Janairu mai zuwa. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sandan Jojiya sun cafke wani fitaccen ɗan adawa da sanyin safiyar Litinin ɗin nan bayan da suka yi amfani da ruwan zafi da hayaki mai saka hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar kin jinin gwamnati da suka yi gangami a wajen majalisar dokokin ƙasa a dare na huɗu a jere. Zanga-zangar ta biyo bayan sanarwar da gwamnati ta bayar a makon jiya cewa ta dakatar da tattaunawa kan batun shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Masu suka na ɗaukar wannan a matsayin tabbacin cewa ƙasar Rasha ce ke sawa ana watsi da manufofin yammacin duniya, zargin da jam'iyya mai mulki ta karyata. Jam'iyyar Coalition for Change, babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar, ta faɗa a wani sako da ta wallafa a shafin X cewa ɗaya daga cikin shugabanninta mai suna Zurab Japaridze, 'yan sanda sun kama shi a lokacin da yake barin zanga-zangar.
To nan ba da jima ba Hafiz zai sake da mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan, ƙasa da sa'o'i 44 da gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya karɓi wasu 'yan ta'addar da suka miƙa wuya. Ita ma hedikwatar tsaron Najeriya ta ce wasu kwamandojin 'yan ta'addan da ke cikin jerin waɗanda take nema ruwa a jallo sun miƙa wuya a yankin tsakiyar Najeriya. Daga Abuja, Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoton.
The troops, we recorded the surrendering.
Daraktan sashin tattara bayanai kan irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ke karin bayani akan yadda wasu 'yan ta'adda ke ta mika wuya a shiyar jihohin tsakiyar Najeriya, inda manya-manyan jigogin ta'addanci a yankin suka yi saranda suka kuma mika wuya biyo bayan ruwan wuta da sojojin ke yi da kuma ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki ke yi na magantuwa da bijirarrun. A cikin dai manyan kwamandojin da suka mika wuya 'yan ta'adda sun haɗar da Yellow Jambros, Alhaji Malam, Ardo Idi da aka fi sani da Alhaji Lawal, Lawal Kwalba, Salkido, Yellow Ibrahim, Gana'i da kuma Babangida. Har yanzu kuma ana ta gurguza ƙarfin 'yan ta'addan da kuma tsinke igiyar tasirinsu a duka sassan ƙasar.
Across the country.
Kalaman Manjo General Edward Buba na kwatar rundunar tsaron Najeriya kenan. Tuni kuma ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah ta ƙasa, wato KACRAN, ta yi mara balale da wannan mataki na 'yan ta'adda na mika wuya, wanda ta ce wannan zai buɗe ƙofar samun zaman lafiya da lumana, kamar yadda shugabanta na ƙasa Khalil Muhammad Bello ke shaida min.
Da ba da shawarwari kullum mu a mahangar mu cewa muke babbar hanyar samun zaman lafiya ba mai ɗorewa, ba wai zaman lafiyan da yau a zauna lafiya gobe kuma a ta da zaune tsaye ba, shine ta fiskar salama, maslaha, a gano tushen matsaloli a warware su. Don haka wannan miƙa wuya da gungun 'yan ta'adda suke yi, la shakka fihi, babbar shaida ce ta cewa Allah ya karɓi addu'ar 'yan Najeriya. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda za a samu zaman lafiya. Wannan ba ma taimaka ba, ya taimaka, domin ko yanzu zai sa da yawa daga cikinsu su karya su kuma miƙa wuya, ganin gagga daga cikinsu suna miƙa wuya, kar a bar su a baya. Wannan ɗin babban rahama ce ko babban alkhairi ne, kuma insha Allahu zai taimaka. Kuma ƙarin taimaka ma na tabbata za su taimaka wajen samar da zaman lafiya.
Ganin yadda 'yan bindigar suka miƙa wuya a daidai lokacin da sojojin ƙasar ke ta musu ruwan wuta a sansanoninsu, wasu na ganin kamar wannan miƙa wuya sun yi ne ba don Allah ba, tsananin ganin wahala ne. To kome masana ke cewa kan haka? Eya Komodo Baba Gamawa mai ritaya na daga cikin masu sharhi kan sha'anin tsaro a Najeriya.
Amma dai yanzu tunda sun kawo kansu, ko da barin wuta ko babu barin wuta, tunda dai har sun kawo kansu, sai a zauna da su, sai a ga inda za a taimake su kuma domin ƙasa ta zauna lafiya.
To ko wannan mika wuya da 'yan ta'addan suka yi zai taimaka wurin kawo zaman lafiya? Tambayar kenan da na yi wa mai bibiyar al'amuran tsaro Bashiru Altine Guyawa Isa.
Wato babban matsalar da ake samu na ainihin tubabbin 'yan ta'adda suna miƙa waya kuma daga baya ana samun matsala shine abubuwa guda biyu ne. Na daidai, dukan alkawalan da aka yi da su waɗanda aka ce za a cika masu domin wannan tuba, to wajibi ne gwamnati ta tabbatar da shi, ta cika musu waɗannan alkawala kuma a inganta rayuwarsu da mutuncinsu da illinsu. Wajibi ne kuma idan mutum ya tuba a yarda da shi. Tsangwama daga cikin al'umma da rashin yarda daga ainihin ita gwamnatin kanta takan sa a waye gari kuma duk wanda ya tuba ga wani abin ta'addanci kaga ya koma.
Yanzu dai abin jira gani shine ko wannan miƙa wuya da waɗannan manyan kwamandojin 'yan ta'adda suka yi a yankin tsakiyar Najeriya zai taimaka wurin samar da zaman lafiya da tsaro a wannan yanki. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da karashin labaran duniya.
Saurin wargajewa da sojojin gwamnatin Siriya ke yi a ciki da wajen birni na biyu mafi girma a ƙasar, Aleppo, ya baiwa masu lura da al'amura mamaki. Hakan na tasiri sosai a sassan ƙasar. Da yake magana cikin harshen Larabci, wani mai sharhi kan al'amuran Siriya mazauni mai suna Rami Abdulrahman ya ce:
إيران وميليشياتها، فاطميون غير فاطميون، انسحبت.
Rami ya ce dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun janye daga yankin ne bayan da wani jirgi mara matuki ya kai musu hari tare da ƙawayensu da suka hada da dakarun Hezbollah da dakarun sa kai na Shi'a na Iraki waɗanda suka fice tare da su. To amma Joshua Landis, shugaban sashen binciken harkokin Gabas ta Tsakiya a Jami'ar Oklahoma, ya gaya ma Muryar Amurka cewa
I'm sure Turkey wanted to give Assad a big
Joshua Landis ya ce, "Na tabbata Turkiya na son ta ci mutuncin Assad sannan ta tilasta shi dawowa kan teburin tattaunawa, amma a fili an shirya ne gaba ɗaya, wanda ba na tunanin wani ya yi tsammanin faruwarsa." Daga ƙarshe, Ƙasar Malaysia ta buƙaci kamfanonin ƙasar China da su guji amfani da ita a matsayin wani tushe na sake tambarin kayayyaki don kaucewa harajin Amurka, kamar yadda mataimakin ministan cinikayya ya faɗa a yau Litinin, yayin da ake ƙara takunkuman hana fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje da kuma damuwar yaƙin cinikayya tsakanin Amurka da China. Ana sa ran Washington za ta ci gaba da ƙara daƙile fitar da mahaɗin ƙwaƙwalwar kwamfuta zuwa ga wasu masu ƙera kayayyaki na China da sayarwa da wasu kayan da suka hada da kayayyaki da aka kera a Malaysia, Singapore da Taiwan, kamar yadda majiyoyi suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Malaysia ita ce babbar mai hada mahaɗin kwakwalwar kwamfuta a masana'antar, tana da kashi 13% na gwaji da haɗawa a duniya, sannan ana ganin an sanya shi da kyau don ci gaba da kasuwanci a fannin, yayin da kamfanonin China masu haɗa chip ke faɗaɗa buƙatar haɗawa a ƙasashen waje. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da zaɓen shugaban kasa na 'yan majalisun dokokin Ghana ke karatowa, batun neman rinjaye a majalisa da jam'iyyar da za ta yi nasara a zaɓen shugaban kasa na cigaba da ɗaukan hankulan masu ruwa da tsaki, la'akari da kalubalen da majalisar dokokin ne yanzu ke fuskanta wajen yanke wasu shawarwari. Manyan jam'iyyun siyasa da suka hada da NPP da NDC duk suna da wakilai 137, abin da ya haifar da cikas wajen yanke shawara a majalisar ta yanzu. Wakilin Mahazam Adam na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana na da wakilai 275, kuma kowane shugaban ƙasa na bukatan goyon bayan wakilai masu rinjayi domin inganta tsare-tsaren gwamnatinsa. To sai dai Majalisar Dokokin Ƙasar na yanzu ta fuskanci ƙalubale da dama sakamakon kusanci na yawan 'yan majalisa tsakanin jam'iyyun siyasa a ƙasar. Jam'iyyar NPP mai mulki na da wakilai 137, kazalika NDC mai adawa na da 137. Hakan dai ya sa manya-manyan jam'iyyun siyasan sun fara kira ga magoya bayan su da su yi ƙoƙarin mara wa 'yan takarar wakiltar jam'iyyar su baya a zaɓen da za a kaddamar a bana, domin kaucewa jinkiri irin wanda aka fuskanta wajen yanke shawarwari a sabuwar majalisa da za a kafa nan da wata ɗaya bayan babban zaɓe da ke tafe. Wata cibiyar bincike ta Global Info Analytics da ke Accra ta yi hasashen samun nasarar majalisar dokoki ga jam'iyyar NDC mai adawa a zaɓen da za a yi a ranar 7 ga watan Disamba ɗin nan, inda take cewa jam'iyyar NDC za ta lashe kusan kujeru 150 a cikin kujeru 275 a majalisar. Mussa Dankwah shine daraktar cibiyar.
In ka duba polls na muka yi cikin 275 constituencies Ghana ga, da muka duba mun gan kamar in dai za a yi zaɓen, NDC ta samu kujeru 150, sa'an nan NPP sun samu 99. Ɗaya cikin su ma tsammani kuma ya je independent candidate. Sa'an nan 26 dai ba mu san inda zai je ba, ko ya yi win wannan seat. Idan ka duba at the moment, muna tsammani kamar NDC sun form majority in parliament.
Duk da yin na'am da wannan hasashen, jam'iyyar NPP mai mulki na ganin NDC ba za ta iya lashe yawan kujeru a majalisar ba. In ji Yusuf Fafana, jami'in sadarwa na gwamnatin jam'iyyar NPP.
Mu dai kowane dai opinion poll da za a yi, mu muna kama wa mu yi aiki da shi, domin fatin mun believe kan wannan ababe, kuma mun san kamar da shi ne demokrasiya za ta samu cin gaba. Amma abin da ke ciki ne, kaga kasan mu, kasan Ghana yau yadda take, ba wani lokaci da zai zo da NDC zai samu majority in parliament again, never again.
To sai dai ɗan gani da kwangaba baya da aka fuskanta a majalisar dokokin ƙasar na yanzu ya sanya masu sharhi jaddada muhimmancin samun yawan kujeru a majalisar ga kowace jam'iyya da za ta yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa, wanda zai ba ta damar tafiyar da ayyukanta ba da wani tsaiko ba, in ji Isa Abdulsalam.
So shi duk gwamnati da ke kamfe doka kaman hankalin shi kuma ina kan 'yan majalisa sosai, musamman abin da ya faru da wanga parliament da za ta kusa expire ga wanga gidan majalisa da an samu hung parliament, mutum da ya kawai yake sake parliament, ya bar mun ga irin matsalolin da gwamnati ta samu wurin zartar da dokokin ta. Saboda shi kamfen.
Da ake yi duka, duk partin ga daga suke ciki, especially NDC da NPP, irin suna kan parliament, majalisa sosai.
Baban Lami Abu Sadat, tsohon wakilin jam'iyyar NDC a majalisar dokokin ƙasar, ya ce ƙarancin wakilai ga gwamnati mai ci na janyo koma baya sosai, a don haka suna da awar zaɓar shugaba da wakili ƙarƙashin jam'iyya guda.
Abin da yake akwai ne, in ya zamanto kai ne president ko shugaban kasa a cikin parliament, in baka da majority members of parliament, na tsammani abu zai maka ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma in ya zamanto kana da majority MPs, members of parliament a cikin parliament, na tsammanin komai ka zai zo maka a sauƙaƙe.
To sai dai babban ƙalubale da za a fuskanta a zaɓen bana ita ce saya kuri'ar mutane, abin da cibiyar bincike ta Global Info Analytics ta ce babban barazana ce ga dimokuraɗiyyar ƙasar. Halin yanzu dai hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana cewa ta shirya saf domin shirya sahihin zaɓe. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza Adam, to daga Ghana bar mu koma Najeriya, inda bincike nuna cewa an samu aikata ayyukan cin zarafin mata da yara maza da yawansu ya kai sama da 27,000 iri daban-daban a faɗin ƙasar, wanda daga ciki 1,145 suke da muni, inda aka hukunta mutane 393 saboda aikata cin zarafin mutanen. Wakilin Abdulwahab Muhammad na ɗauke da wannan rahoton.
Bisa la'akari da yawan alƙaluman da gwamnatin Najeriya ta bayar game da cin zarafin mata da maza a ƙasar, wannan yanayi ya tilasta gwamnatocin jihohin ƙasar ɗaukan matakan dakilewa ko kuma rage yawan aika-aikar cin zarafin bil'adama. Baya ga gurfanar da masu aikata cin zarafin mutane gaban shari'a da hukumomin ke yi, har ila yau gwamnatocin sun samar da cibiyoyin kulawa da lafiyar mutanen da aka ciwa zarafin. A jihar Bauchi ga misali, ƙungiyar Action Aid mai zaman kanta ta wallafa cewa an samu yawaitar cin zarafin mata da ya kai guda 253 iri daban-daban. Uwar gidan gwamnan jihar Bauchi Dr. Aisha Bala Abdulkadir Muhammad ta yi ƙarin bayani kan matakan da aka ɗauka a kan masu cin zarafin mata da yara, ta kuma fara da bayyana ire-iren cin zarafin mata da aka yi.
In kuma an samu cin zarafi na ƙananan yara, komin dare akwai telephone number, all the members din, komin dare aka kira da su da police za su tafi. Mun riga da mun buɗe, akwai wuri a asibiti, safe space. Daga an samu irin wannan matsala, abin da ake gaggawa shine maza maza kai mutumin da aka yi masa faɗin, ko yarinya ko namiji wanda in aka yi masa faɗe, don har maza ma ana samu wanda aka yi ludu da su. Dan yawanci abin ya fi taɓa mutanen ƙauye da kuma talakawa da kuma rashin sanin ilimi. Yanzu kes ɗin da muke da shi, akwai wanda yarinya da muke da ita tana a zaune, akwai inda muka ajiye ta, babanta ne ya mata ciki sau biyu, 'ya'ya biyu tana tare da su wallahi. Akwai wanda kuma yanzu haka muna tare da ita, ita kuma uwarta ce take kawo mazan suke kwana da ita, wanda har takan je ma wajajen bokaye ta nemo magani a sa ma ya daura ma yarinyar domin ta zama tana da ƙarfin da a rana za ta iya kwanciya da ɗa namiji sau biyar.
Idan muka waiwaici jihar Gombe, makwabciyar jihar Bauchi, bayanai sun nuna cewa an sami cin zarafin mata da yara kimanin 388 a ɓangaren mata, a yayin da a ɓangaren maza an samu guda 144. Kwamishinan harkokin mata a jihar Gombe, Malama Asma'u Iganus, ta yi bayani a hukumance a wajen taron gangamin faɗakarwa da ofishinta ya gudanar a Gombe.
Sako na ga wanda suke aikata laifin shine kowa ya san akwai doka. Dokan nan kuma ba ruwanta da ba komin girma matsayinka, komin shekarunka, ba maganan boyewa. A sani akwai doka, kuma in Allah da za mu bi kadu.
Shi dai cin zarafin mata da yara abu ne da ya zama ruwan dare a jihohin Najeriya, ba babba ba.